بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. وصل اللهم صلاة خصوصية قدسية على مستودع سره ومستقر أمره أول ملب لدعوته سيدنا ونبينا ووسيلتنا ومقود بصائرنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ينابيع المعارف والفقه. To abin da za mu faɗi yanzu shine zance ɗaya za mu yi cikin batun sha'anin iyaye. Ubangiji dai ya ce wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, inji Ubangiji. Yace wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, inji Ubangiji kenan. Yace ku bi ni, ku bi ni, ku bi ni, amma kan ku bi ni ku sanni tukuna. Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, ibaratan tantabiqu bi azamati. Ba za ku iya ba. Ku bi ni kan ku bi ni sai kun sanni, in ba ku sanni ba ta kaka za ku bauce ni bauta wadda za ta dace da girma na, ba za ku iya ba. To saboda shi sai Allah kuma da ya haka kaji to ku bi iyayenku, ma'ana ku yi ma iyaye kyautayi. To amma ka ji abin da Allah farcin Qur'ani ya ce wa bil walidain ihsana, inji Allah. Wawun ga da Allah ya kace wa bi, ba'un ga bai aiki ne. To a nan ba'u bai yi aiki a nan. To me zai iya yi aiki na fa? An ce wabil, eh wabi aka ce amma lamun ne, ba'un ne amma lamun ne, amma ban hankalinka kashi. Allah ya ce ni wa qada rabbuka, Ubangiji ka ya hukumta. Mai ya hukumta? Qala, sai ya ce cikin hukumcin nashi, usikum bi an la ta'budu illa iyya, ma'ana ka ku bauci kowane abu, la ta'budu shay'an illa iya, sai shi ubangijin kawai. Yace wa bil walidaini, muka ce ba wannan lamun ne, ma'anan shi ne sai ya kawo wa wanga wawu, wani irin wawi ne, wawul ataf ne na ma'iyya ne. To domin akwai mu da wawi da yake a ce wawul qasam, akwai mu da wawi wawul rubba, akwai mu da wawi wawul hal, akwai mu da wawi wawul ataf, akwai mu da wawul ma'iyya, akwai mu da wawul istinaf, akwai mu da wawi da ake wawul nuduba, sannan a ƙarshe muna da wawul damir. To wanga wawi wabil wali wani irin wawi ne? Yaya kuma kace mu da kaman a nan ba'un nan ba ba'un ba ne, lamun ne. To ba ni hankalinka. Allah ya ce ni usikum an la ta'budu illa iyya wa an tuhsinu ihsanan. Kaga ihsanan ga maf'ulun ne mu'akkad lil amil. Wa ahsinu ihsanan gawa lil walidain. Kaga lamu ya bullo, amma ba'u bai aiki na har abadan. Amma in zaka yi sallah ka kawo ba'un na kai sallah, in zaka yi bayani cire ba'un ka aje, kawo lamu kai fasara. Yanzu mun gane ashe wawi daban-daban ne. Manzon Allah wata ran yana zaune sai ce amin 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 su uku. Sahabbai suka ce manzon Allah amin me kake yi ne? Ya ce eh yanzu da dan uwana Jibrilu ya zo, ya ce wanda dukka ya tadda ga uwa ga uba sa'annan ya yi girin girin har ya shiga wuta, Allah ya kashi kasan kasan kasa. Sai na ce ni ma amin. Ya kashi kasa can ce ni ma amin. Haka na ce har su uku. Don me? Ai ashe kafafun iyayen nan a jannan kenan, ga uwa ga uba, shiga wuta kwata ina daɗin kai ya zo, amma da sharɗi sai ka bi Allah tukunna. An kuma ce wai kafan ƙarƙashin kafan mazaje ne akwai aljannan matattaki, in ji wani hadisi. Ya ce amma fa ku maza ka koyi rigima a nan, Ba wata matan da za ta shiga aljanna don ƙarƙashin kafin sai in sun bi Allah da Annabi. In sun bi Allah suka bi iyayensu tukunna, sa'annan bin maza ya musu amfani. To Allah Ubangiji ya kara mana daɗin kai. Yanzu ne mun gane bin iyaye ba kan wallasa ba ne, babban abu ne.